Assalamu alaikum. Masu kallon mu da sauraron mu, ina ƙara muku lale marhabin da dawowa daga rahotonmu na rabin lokaci. Idan ba ku manta ba, muna tare da Malam Umar Abdullahi Sade a inda muke tattaunawa da shi game da tarihin Annabi Salih alaihi salatu wa atamu taslim, a inda muka shiga cikin suratul Namli, inda Allah madaukakin sarki ya labarta mana Annabi Salih a cikin wannan sura mai albarka. Mun fara zakulo abubuwa muhimmai kamar abin da ya shafi istighfari da ainihin camfi, sai kuma lokaci ya mana halin nashi, muka ɗan je hutu, yanzu Allah ya ba mu iko mun dawo.
Na'am. Na'am.
Malam Umar, kai tsaye zan so ka ƙara haskaka mana akan hukuncin camfi a addinin musulunci.
Na'am.
Domin waɗannan ba musulmai ba ne, sun ce ma Annabi Salu qalu tayyarna bika wa biman ma'ak.
Wa biman ma'ak.
Ban san me zaka ce mana ba, ko kuma wani haske za ka ƙara haskaka mana game da hukuncin camfi a cikin addinin musulunci.
Na'am. To, bismillahir rahmanir rahim. Kamar yadda su waɗannan suka faɗa, haka mutanen Annabi Musa suka faɗa.
Na'am. Na'am.
Sun ce wa in tusibhum sayi'atun yattayyaru bi Musa wa haka Ubangiji ta'ala ya faɗa a kansu.
Na'am.
Wa in tusibhum sayi'atun yattayyaru bi Musa wa man ma'a.
Na'am.
Idan wani mummunan abu ya same su, sai kaga suna camfi da Annabi Musa da waɗanda suke tare da shi.
Subhanallah.
To kaga nan ma haka ne. Sannan kuma abin nan Ubangiji ta'ala ya labarta mana a cikin suratul Nisa.
Na'am.
Wa in tusibhum sayi'atun yaqulu hadhihi Wa in tusibhum hasanatun yaqulu hadhihi yawwa yaqulu hadhihi min indik qul kullun min indillah fama li ha'ula'i alqaumi la yakaduna yafqahuna haditha.
Min indillah. يقول هذه من عند الله. وإن تصيبهم سيئة يقول هذه من عندك. نعم. وما يفقهون حديثا. نعم.
Wannan yana nuna duk abin da ya samu mutum na alkhairi ko na sharri, to ya tabbatar cewa abu ne wanda Ubangiji ta'ala ya kaddara masa shi.
Na'am.
Ya wannan abu ne wanda yake da alaka da imani da kaddara.
Na'am.
Kuma Ubangiji ta'ala ya kaddari dukkan abubuwan guda biyu a babin kaddara kauniya.
Na'am.
To babu bambanci tsakanin abin da zai samu mutum na alkhairi ko abin da zai samu mutum na sharri.
Na'am.
Sai dai abin da ya shafi kaddara shar'iyya shine, shin Ubangiji ta'ala yana so a yi fasadi a bayan ƙasa?
Na'am.
Baya so.
Ƙwarai.
Ubangiji ta'ala baya so, yana so ne a bauta masa.
Na'am.
To saboda haka wannan yana da kyau a kula da wannan. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya haramta camfi.
Na'am.
Shine yake cewa wanda yayi camfi ko aka masa camfi baya tare da mu.
Allah ka tsare mu.
Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa.
Malamai ne misalin camfi?
Camfi shine kamar misali abin da Imam Qurtubi ya faɗa nan akan ayar.
Na'am. Na'am.
Yace wala shay'a adarra bir ra'yi wala afsada lit-tadbiri min i'tiqadi at-tiyarati.
Na'am. Subhanallah.
Wa man dhanna anna khuwara baqaratin aw na'iqa ghurabin yaruddu qada'an aw yadfa'u maqduran faqad jahila.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Misali shine mutane suna zaune sai su ji saniya ta yi kuka. Sai wasu sai su ce kai, kukan saniyan nan ba lafiya ba. Duk yanda za a yi misali, duk yanda aka yi wani abu zai faru mummuna.
To. Wani abu zai faru.
Ko na iko gurab, wani hankaka zo ya wuce, sai a ce kai, duk yanda aka akwai mutuwa a wuri kaza.
To.
Ko kuma misali akwai wani tsuntsu da ake cewa yana kawo ciwo, ban san sunansa ba. Muna yara na san ana koran mu, ana samu mu kore shi da bakin wuta a jeji, abin a ƙauye, a ce mu jefa masa, wai yana kiran ciwo ciwo, za a mutu a anguwan.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan su ne misalai.
Na'am.
Wasu Larabawa suna da wannan mummuna, yana da yayi tsanani a wurin Larabawa musamman na da.
Na'am.
Irin wannan, sai mutum kafin ya tafi sai ya je ya ce bari ya tura tsuntsu ya gani, in tsuntsun ya yi gabar to zai yi tafiyar, in tsuntsun ya yi yamma kuma to babu alheri da irin wannan.
Akwai alheri. Na'am. Wato shine misali na camfi.
Waɗannan ba wannan ba haramun ne, bai halatta ba. Shine misalin shamfi. Kuma dukkanin yawa ɗabi'a ne na wanda ba musulmi ba, wanda bai imani da kaddara ba.
Ɗabi'a ce na wanda ba musulmi ba. Na'am.
Musulmi ya yi imani da dukkan abin da Allah maɗaukin sarki ya kaddara masa.
Na'am.
Na'am.
To algatu malam, akwai ƙarshen wannan ayar bayan Annabi Salih qalu tayyarna bika wa biman ma'ak qala ta'irukum inda Allah, sai ya ce bal antum qaumun tuftanun.
Na'am. Na'am.
Wato ashe babu wata fitina mai muni ta kai fitina addini.
Fitina addini.
A ce mutum ya rasa aqidar shi, kila yana musulmi ahlus sunna ya koma shi'a, ya koma zagin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa sallam.
Ƙwarai. Sallallahu alaihi wasallam.
Kaga wannan ai musiba ne.
Musiba ce.
Ko kuma a ce mutum ma yana addini ya bar addinin bilkulliya, ko kuma a ce yana zuwa gidan boka.
Allah ya sauke. Allah ya kiyaye mu.
Wato wannan ita ce babbar musiba kenan.
Ita ce babbar fitina, tunda ya ce bal antum qaumun tuftanun.
Na'am.
Kuma ƙari akan haka shine, kaga da Allah maɗaukin sarki ya ambaci waɗanda suka yi aikin, da ya ambaci al'ummar gaba ɗaya, sai kuma ya ware waɗansu waɗanda suka yi aikin, wanda suka fi kowa fitina a cikinsu.
Na'am. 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 Na'am.
Sai ya ce wa kana fil Madinati tis'atu rahtin yufsiduna fil ardi wa la yuslihun.
Eh, tis'atu rahatin kenan. Na'am. Subhanallah.
Dukkanin su daman yufsiduna fil ard, amma waɗanda suka fi kowa sharri su ne waɗannan. Don haka wannan shine abin da mutane suke faɗa cewa a guji ta da fitina, musamman fitina irin ta addini.
Subhanallah. Subhanallah.
A guji ta da fitina, musamman fitina irin ta addini, ko kuma fitinan da za ta kai zuwa ga asarar rayuka.
Subhanallah.
To wannan kaga abu ne wanda yake da muni ƙwarai da gaske.
Na'am.
Sai Allah maɗaukin sarki ya ware waɗannan mutum tara, wanda ana cewa a cikin tarihi su biyu su ne suka tashi don kashe wannan taguwar Naqatullah.
Naqatullahi.
Su ne suka soke ta farko, suka fara karya kafanta, sannan suka kashe ta.
Subhanallah.
Su biyu ne. Akwai Qudar, akwai kuma wanda ake ce masa Musri'.
Na'am.
Shi Musri' wata mata ce da ake ce mata a tarihin su, kasan ba za a iya cewa tabbas haka sunayensu yake ba, amma dai abin ya faru tunda Allah ya ce.
Eh, sai haka ya zo a Isra'iliyat kenan.
Na'am. Akwai wata da ake ce mata Saduqa, ita ce ta ce wa Musri' ya zo ya yi lalata da ita saboda mai kuɗi ce ita, in da sharaɗi in ya iya kashe wannan raƙumar.
Na'am. Na'am. Subhanallah.
Ita kuma wancan Unaiza, ita kuma ta ce wa Qudar tana da 'ya'ya.
Shi ne wanda Hausawa suke ce mai ƙuddaru kenan.
To ba wuya.
Eh, shi ne.
To kaji wannan ni yau na fara jin sama.
Eh, ƙuddaru.
Yawwa, to kaga sai wannan ɗin sai ta ce masa, shi Qudar ɗin take ce masa za ta bashi 'ya'yanta yayi abin da yake so, 'ya'yanta 'yan mata.
Na'am.
Wannan kuma shi yake nuna mana fitinan mace a kowane zamani,
Subhanallah.
hatsarin mace a kowane zamani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ma taraktu ba'di fitnatan adarra ala rijali minan nisa.
Allah ka tsare mu.
Ban bar wata fitina da tafi muni akan da cutarwa akan maza kamar mata.
Na'am.
Namiji idan lamari ya hada da mace to rauni yake zama. Ma ra'aitu min naqisati aqlin wa dinin azhaba li lubbi ar-rajuli al-hazimi min ihdakunna.
Duk jarumtar shi.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce banga mutanen da ga rauni wajen hankali, ga rauni wajen addini, amma kuma suna tafiyar da hankalin mutum namiji sosai fa, namijin ba ma namiji mai wasa ba, jarumi, su tafiyar da hankalinsa a lokaci ɗaya kamar mata.
Subhanallah. Na'am. Jarumi. Allah ka ba mu mata na gari.
Wannan yana nuna mana mu kiyaye dukkan wata fitina, musamman fitinan addini da fitinan sha'awa.
Ƙwaron gaske.
Kaga kissar ta haɗa abubuwan guda biyu, sha'awan mata wanda a sanadiyan su an rusa dauloli daban-daban, abin nan sanadiyan su fitintinu sun sauka wa mutane daban-daban.
Na'am.
Allah madaukakin sarki ya sauwaƙe.
Allah ka tsare. Wannan kuma ba yana nuna ainihin sharri ya tattaru ga mata ba, tunda ana samun mata na gari, tun daga mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, ga matan sahabbai, ga malamai mata da aka samu a tarihin musulunci, sai dai an fi samun fitina daga ɓangaren su.
Na'am. Kwarai. Kwarai.
To Allah ka tsare mu kuma ka kare mu.
Amin.
Algafta malam, cikin wannan kisar akwai rantsuwar da su kansu kafirai suka yi, suka ce taqasamu billahi.
Na'am. Billahi.
Kaga a nan wannan shiri namu zai iya hasko matsayin rantsuwa. Ba musulmai ba ne, amma da suka tashi rantsuwa ba su rantse da wani Allah ba, sai suka yi rantsewa da Allah.
Na'am. Da Allah madaukakin sarki.
Yawwa, gashi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa man kana halifan.
Na'am. Falyahlif billah aw liyasmut.
Na'am. Na'am.
Hadithin Abu Hurairah radiyallahu anhu.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi hani akan cewa mutum kar ya rantse da wani sai da Allah.
Na'am.
Ba a rantsuwa a duniya da kowa. Wannan ijma'in malamai ne, haka Imam Ibn Abdul Barr rahimahullahu ya faɗa, yake cewa malaman duniya gaba ɗaya na zamani daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har yau sun haɗu akan cewa ba a yin rantsuwa da kowa sai Allah.
Na'am. Na'am. Ha, har annabi?
Har annabi sallallahu alaihi wasallama, har Ka'aba.
A malam, sau da yawa ka ji mutum yakan cewa na rantse da Allah da annabi. Shi ma ba daidai ba ne.
Kuskure ne babba.
Annabi fa sallallahu alaihi wasallam.
Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam annabin shine ya ce wanda ya rantse da wani Allah to yayi kafirci ko yayi shirka ko ya haɗa Allah da wani.
Inna magana babba ce.
Kaga maganar babba ce. Wannan shine kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la tahlifu bi abaikum wala bi ummahatikum wa man kana halifan falyahlif billahi aw liyasmut.
Sallallahu alaihi wasallam. Allahu akbar.
In mutum ba zai yi ma dole sai yayi rantsuwa, to yayi rantsuwa da Allah.
Ya rantse da Allah.
In ba haka ba to yayi shiru. Shine abin da yafi, tunda ba komai ne sai an yi rantsuwa ba.
Ya zauna lafiya. Na'am.
Saboda haka ka duba mutanen nan fa, su ba ma musulmi ba ne amma suka yi rantsuwa da Allah. Taqasamu billah, da Allah suka yi rantsuwa.
Allahu akbar.
Wannan yana nuna muhimmancin tauhidi, kaɗaita Allah Maɗaukakin sarki cikin rantsuwa.
Mutum zai rantsuwa?
Kar wani ya yarda ya rantsuwa da malaminsa ko ya rantsuwa da Ka'aba ko ya rantsuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Ana rantsuwa ne da Allah shi kaɗai, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa.
Na'am. Na'am. To akan Allah, a ƙarshen wannan ayar shi ma akwai wani abu da nake gani ya kamata mu hararo shi, musamman da yake cewa thumma laqunanna liwaliyi ma shahidna mahlika ahlihi wa inna lasadiquna.
Na'am. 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 La sadiqun.
Na'am.
Wato yana cikin ɗabi'ar marasa gaskiya.
Eh.
Duk lokacin da mutum ya rashin gaskiya, to ƙoƙarin yake yi ya nuna ma duniya shi shine mai gaskiya.
Eh. Sosai.
Kamar yadda ya faru a kisar Annabi Yusuf ko?
Annabi Yusuf. Na'am.
Eh,
Kisar Annabi Yusuf da Ubangiji ta'ala ya hakaito maganan su, waja'u abahum isha'an yabkun.
Na'am.
Qalu ya abana inna nastabiqu wa tarakna Yusufa inna dhahabna nastabiqu wa tarakna Yusufa inda mata'ina fa akalahu adh-dhi'bu.
Inna zahabna. Na'am. Na'am.
Wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin.
Walau kunna sadiqina.
Ka gani, wa ma anta bimu'minin lana walau kunna sadiqin. Sai suka yi gaggawa suka ce ai su koda suna da gaskiya ma daman ba za a yadda da su ba.
Na'am.
Wannan ɗabi'a ne kamar yadda ka faɗa. Anan ma kaga sun ce wa inna la sadiqun.
Na'am.
To wai idan babu rami me ya kawo?
Me maganar rami.
Yawwa.
Na'am. Kuma akwai wani abu ma idan ka kalli waƙi, kamar mu malaman makaranta da ke mun ɗan karantarwa a firamare da mun yi mu'amala da yara.
Na'am. Na'am.
Yau da gobe ko a gidanka idan kana da yara ƙanana aka yi rigima, da ka zo ka ce me ya faru, waye kaza, da kaji ya ce baba in gaya ma gaskiya, to da kaji ya ce in gaya ma gaskiya, to za ga da wahala in ba shi rashin gaskiya ba.
Na'am. Eh. Na'am. Gaskiya ne sosai.
Duk wanda yake tallar gaskiya musamman a faɗa, to za ga so da yawa ba shi ba ne mai gaskiya.
Eh. Na'am. Haka ne. Kwarai da gaske.
Tunda yanzu ka ga ana ai cewa suka yi ma shahidna mahlika ahli wa inna la sadiquna,
Kuma babu alaka.
babu alaka, su yi haƙuri kawai.
Babu alaka ta cewa su babu alaka tsakanin wa inna lasadiqun da aikin da suka aikata.
Ƙwaran gaske.
Da su bari aikin ya gaskata kansa.
Na'am.
Su bari aikin ya gaskata kansa.
Na'am.
Idan an je an gani cewa abin da suka aikin da suke faɗa daidai yake da hukuncin ko da waƙi'i, to anan ne za a yi gaskiya, za a gane meye gaskiyar al'amarin.
Ƙwaran gaske. Na'am.
To amma haka kawai daga magana sai ku ce wa inna lasadiqun.
Allahu akbar. Kuma akar makalla za mu iya ƙara fahimtar ashe kullum mutum ya damu da aiki ba magana ba.
Na'am.
Tunda kaga yanzu su aikinsu ba mai kyau ba ne, amma maganar su mai kyau ce.
Eh. Sosai. Ka gani?
To amma maganar su mai kyan ba ta da amfani tunda aikin ya munana.
Ba ta da amfani. Tunda gaskiya ai abun so ne.
Haka yake.
Yawwa, kowa yana so ya zama mai gaskiya, amma kun ce kuna da gaskiya, sai aikin ku kuma ya nuna cewa ba ku da gaskiya.
Ko ba masu gaskiya ba ne.
Wannan yake nuna muhimmancin aiki.
Allah ya datar da mu.
Yake nuna muhimmancin aiki. Kuma ƙari akan haka malam shine thumma lanaqulanna liwalihi, kaga suna da waliyan kenan.
Na'am.
Wannan yake nuna suna da Annabi Salih alaihi salatu wassalam yana da mai kare shi.
Ehen shi. Na'am. Na'am.
Muhimmancin mai da'awa ko mai yada ilimi ko abin nan, duk inda ya je ya kamata ya samu manyan gari.
Allahu akbar.
Manyan gari su zama abokansa, saboda daman yana ɗauke da abin da sai an yi gaba da shi.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Kaga shi wannan yana da, kamar yadda malam mai Adwa'ul Bayan yake faɗa, yake cewa wata kariya yake da shi wanda zai hana su kashe shi a zahiri.
Da haka ko da za a yi ɓarnar sai dai a ɓoye.
Dole sai an ɓuya, sai an ɓuya a je a masa a yi ɓarnar.
Na'am.
Ko kuma da in sun yi a ɓoye, ko da sun yi da daddare misali, tunda sun ce sassafe za su yi, kaga kenan idan sun yi za su ce ba su san inda yake ba.
Na'am.
Kaga kenan duk da haka dai an dai ɓuyan.
Na'am.
Dan haka wannan yana nuna muhimmancin sa waliyi.
Allahu akbar.
Duk da cewa waliyan ba musulmi bane kamar yadda malam mai Adwa'ul Bayan ya faɗa, amma dai sun bashi kariya.
Amma dai sun ba shi kariya. Na'am.
Mai da'awa yana buƙatar wanda zai bashi kariya daga sarakuna da shugabanni.
Na'am.
Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu.
Na'am. To aka maka Allah, ƙarshen ayar Allah maɗaukin sarki na cewa wa anjayna alladhina amanu wa kanu yattaqun.
Na'am. Wa kanu yattaqun.
Duk inda kaji an yi maganar mun tseratar da suwa ne, to ya nuna an halakar da wasu kenan.
Na'am, an halakar da su.
To da haka idan za mu fahimci ƙarshen kissar Annabi Salih alaihi salatu wa atamu taslim, shi ma mutanen shi an halakar da su.
An halakar da su.
To menene sababin halakar da su? Wani irin tsaurin kai suka yi duk da rahamar Allah da tausayin Allah, kuma Allah ya halakar da su?
Mutanen Annabi Salih alaihi salatu wassalam kissar su gajera ce, kuma ta ɓangaren adadi za a iya cewa ba su da yawa.
Na'am. Na'am.
Ta ɓangaren adadi a garin su ba su da yawa.
Na'am.
Kaga abin da suka yi takaitacce ne kuma sananne.
Na'am.
Farko tukunna shine sun halafa wa shi Annabi Salih alaihi salatu wassalam wajen kashe wannan raƙuma.
Na'am. Na'am.
Wannan babban laifi ne, tunda cewa ya ce musu kar ku la tamassuha bisu'in.
Na'am.
Alkawari na muku cewa, alkawari kuka min cewa za ku yi imani da abin da na zo da shi idan kuka ga wata aya, kuma kuka nemi ayar nan da sifofi iri kaza, ai ya kamata mu zama akan sharaɗin mu.
Kuma su suka nemi ayar. Na'am.
Almuslimuna ala shurutihim. Mu zama akan sharaɗin mu, mu da ku.
Na'am.
Kun ce ku a kawo muku raƙuma wacce take da cikin wata 10.
Na'am.
Na roƙi Ubangiji ta'ala ya halicci raƙuma da wannan sifar.
Allahu akbar.
To Abin da ya kamata shine ku bar duk wani sharaɗin da ni ma zan kawo. Shine laha shirbun wa lakum shirbu yawmin ma'lum.
Gaskiya ne. Na'am.
Kuma na ce la tamassuha bisu'in. Sai suka je suka yi wannan, suka yi taurin kai. Wannan yana daga cikin sababi na farko. Sababi na biyu shine ista'jalu wuqu al'azab.
Da kansu.
Su da kansu sun ce ai su bayan sun abin nan ba wa yake da suna, bayan sun sai suka ce fa'tina bima ta'iduna in kunta minal mursalin. Ka gani? Wan abu na uku kuma shine annahum kadzabu rasul alladhi qad qama ad-dalil al-qati ala nubuwwatihi.
Na'am.
Sun tabbatar da abin annabin da dalilai bayyanannu suka bayyanar da ko suka nuna annabtarsa, sun ƙaryata shi.
Sun ƙareta shi. Na'am.
Abu na gaba shine Annabi Salih alaihi salatu wassalam ya ce musu su yi tamatta'u fi darikum thalathata ayyam.
Na'am.
To yanda ake faɗa shine hatta a wannan ma ba su gaskata shi ba.
Da azabar ta zo ya dan ba su notice na kwana 3.
Eh, a wannan notice in ma wasu ba su gaskata shi ba.
Kai, kafirci bai da kyau malam.
Kafirci ba da kyau. Saboda haka shi yasa Allah madaukakin sarki sai ya bayyana fa akhadhatuhum rajfa. Sai ya zama abin da sakamakon wannan aikin a ayar cikin abin nan cikin suratu Shams, Allah madaukakin sarki yake cewa fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha wala yakhafu uqbaha.
Na'am. Fasawu.
Wala yakhafu uqbaha.
Na'am.
Ubangiji ta'ala bayan ya aiko musu da wannan azabar sakamakon aikin da suke, to babu wani abu kuma babu wani tausayawa da ya rage da Allah maɗaukin sarki zai musu, tunda an riga an ba su notice, an ba su inzar ko gargaɗi daban-daban.
Na'am. Subhanallah. Ƙwarai. Mai yiwuwa ma da sun tuba a lokacin cikin rahmar Allah da fallashi da ya shi tuba su ya yafe musu.
Da Allah dama ai shi ma ya faɗa yake cewa ku ji ku yi istighfari, ku yi tuba, ku tuba zuwa ga Allah maɗaukin sarki.
Allahu
Kuma ya ji tausayin su. Ka duba fa cewa yayi lima tasta'jiluna bi sayyi'ati qabla al-hasana. Ya ji tausayin su kamar yadda mai da'awa ya kamata ya yi tausayin bayin Allah.
Allahu Allahu.
To amma duk da haka ba su ga wannan tausayin ba saboda zukatansu sun kekashe.
Na'am.
Sai ya zama wannan shine sakamakon su. Wannan dai a dunkule a taƙaice shine sakamakon sababi na halakan waɗannan bayin Allah.
Na'am.
Amma yanzu haka garin su yana nan kuma yana ƙasar Saudiya.
Na'am.
Kuma waɗannan bayin Allah, Allah maɗaukin sarki ya bar wannan wuraren ne saboda waɗanda suka zo baya.
Inda suka rayu.
Saboda waɗanda suka zo baya. Allah maɗaukin sarki ya ce wa adan wa thamuda wa qad tabayyana lakum min masakinihim.
Na'am.
Gashi nan abin da inda suka zauna gashi nan ya bayyana a gare ku a fili kuna ganin sa.
Allahu akbar.
Na'am.
To aka maka Allah, kana ta ishara cewa mutanen Annabi Salih, Samudawa, inda suka rayu yana nan.
Na'am.
To menene hukuncin ziyarar gurin? Yanzu ba mamaki wani ya ce to tunda ka ce a ƙasar Saudi Arabia ne, kuma ƙasar Saudi Arabia ƙasashen da musulmi suke yawan zuwa saboda albarka aikin hajji da umara.
Na'am. Na'am.
Yanzu shikenan sai Allah madaukin sarki ya bani dama na tafi aikin hajji ko umara, ko kuma haka na samu biza ta ziyara, zan iya zuwa garin, babu laifi a shari'ar musulunci an ba da daman aje, kuma an je akwai wata ibada da ake yi kamar yadda ake yin ibada a Makka da Madina, ko kuwa mai shari'a ta tanada game da ziyarar gurin, ko kuma in ce menene hukuncin ziyarar Mada'inu Salih a gare mu mu al'ummar yau?
Na'am. Na'am. A yanzu gare mu. To malamai sun yi bayani akan wannan hukunci, shine hukuncin ziyaran athar, wuraren tarihi na annabawa ko al'ummai da suka gabace mu.
Na'am.
Akan
Na'am.
wannan wurin shi Mada'inu Salih ya tabbata hadisi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya wuce lokacin da zai tafi yaƙin Tabuk, ya wuce da garin su, daman garin nasu yana tsakanin Madina da Tabuka ne, saboda haka akan hanya ne.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Na'am. Na'am.
To da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya wuce, sai sahabbai suka tsaya a wurin, suka ɗebi ruwa a cikin rijiyar da wannan taguwar ko wannan raƙumar take sha.
Na'am. Na'am.
Suka je wurin da suke, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce su fito.
Na'am.
A wata ruwayar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya haka da fiskarsa saboda kar ya ga inda suke.
Na'am. Subhanallah.
Sai ya ce kar ku shiga wuraren da allazina zalamu, wuraren da wanda suka zauna a wurin su ne wanda suka yi zalunci, suka zalunci kawunansu da saɓawa Allah da shirka wa Allah madaukakin sarki da bauta wa gumaka.
Na'am.
Kar ku shiga wannan.
Na'am.
A wata ruwayar hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kar ku shiga illa wa antum bakun, kar ku shiga sai sharadin kenan.
Na'am.
Kar ku shiga in ta kama tafiya ta kama mutum zai wuce.
Na'am.
Dan malamai sun ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadisi ingantacce cewa la tushaddu rihalu illa ila thalathati masajid.
Na'am.
Ba a niƙan gari a tafi wani wuri takanas A tafi wani wuri don ibada a duniya gaba ɗaya, sawa'un masallaci ne ko kabari ko menene a duniya gaba ɗaya, sai wurare uku: masallaci na Ka'aba, masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da masallacin Qudus.
Takanas ta Kano. Na'am. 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 Na'am.
Dan haka koma bayan wannan, duk inda mutum zai je, to ba zai je daga garinsa ne ya taso na musamman ya zo wannan wurin ba, sai dai in wucewa ta kama, ko kuma misali shi dan ƙasar Saudiya ne ko yana zaune a ƙasar Saudiya, ya kama wataƙila ta kama mutum ya je, amma Alhaji ya zo ya tafi wurin daga Najeriya ya tafi dan ya je wurin da sunan ibada, wannan bai halatta ba.
Daga Najeriya da sunan ibada. Amma inda da sunan yawon buɗe ido ne, babu laifi.
Yawwa, da sunan yawon buɗe ido ya tashi ya tafi misali ko daga Madina ko daga wani wuri ya tashi ya je wurin da sharaɗi kamar yadda Malam Muhammad bin Salih al-Uthaymin ya faɗa.
Ba laifi. Na'am.
Sharaɗin da malamai suka ambata shine ya shiga wurin yana kuka.
Allahu akbar.
Yana kuka, dan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana sahabbai, ya ce ku fita kar abin da ya same su ya same su ya same ku.
Allah.
Wannan yake nuna girman azabar da Allah madaukakin sarki ya musu. Kuma Imam Nawawi ma ya kawo misali akai, yake cewa fihi al-hathu ala al-muraqaba inda al-mururi bi diyari adh-dhalimin wa mawadi' al-azabi wa mithluhu al-isra'u fi wadi muhassir لأن أصحاب الفيل هلكوا هناك، فينبغي للمار في مثل هذه المواضع المراقبة والخوف والبكاء والاعتبار بهم وبمصارعهم وأن يستعيذ بالله من ذلك.
Na'am. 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 Na'am.
Wannan shine maganan da yayi. Sai Imam Ibn Hajar kuma yake cewa qauluhu sallallahu alaihi wasallam illa an takunu bakin laysa al-murad fi dhalika al-iktisar ala ibtida' ad-dukhul bal da'iman inda kulli juz'in min ad-dukhul.
Sorry. Na'am.
Abinda ake nufi da in za ku je wurin ku zama kuna kuka, ba wai kawai zuwan farko ba, ba wai kawai idan ka shiga shikenan ka ɗan yi kuka shikenan daga baya ka ci gaba da holewa ba, a'a, duk inda ka je a wurin ka yi kuka.
Subhanallah. Subhanallah.
Wannan shine sharaɗin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ambata na zuwa wannan wuri. Da irin wannan sharaɗin ya halatta mutum ya je, ya je ba dan ya je ya sallah a wurin ba, ko dan ya je ya ɗauki ƙasar wurin ba, ko duk wannan haramun ne kai tsaye.
Na'am. Allah. Wata ibada ta musamman.
Ya halatta da ya je dan ya wuce ko dan ya je da yawon buɗe ido, siru fil ard fanzuru kaifa kana aqibatu alladhina min qablikum, da kuma cika sharaɗin idan ya je zai kuka, kuma idan ya je zai kuka ne dan tuna girman Ubangiji ta'ala da kuma girman azaban da Allah madaukakin sarki wa waɗannan mutane, da kuma tuna lahira, da kuma roƙon Allah madaukakin sarki ya kare shi. Wannan shine magana da Imam Nawawi yayi cewa misalin irin wannan wadi muhassir inda aka halaka ashabul fili, tsakanin wanda yake tsakanin Muzdalifa da Mina, shi ma idan mutum ya je zai sauri ya bar wurin saboda kar mutum ya yi kusa da azzalumai waɗanda suka zalunci kawunansu.
Na'am. Na'am. Subhanallah. Na'am.
Don haka da wannan sharaɗin ya halatta mutum ya je da sunan tarihi, sanin tarihin ashabu abin na qaumu salih.
Na'am. To akramakallahu, a daidai wannan gabar na za mu iya fahimtar cewa ya halasta mutum ya je ya ziyarci Mada'in Salih don yawon buɗe ido ko kuma don yawon ƙara ilimi, ba wai don wata ibada ta musamman ba.
Na'am. Na'am. Na'am.
Kamar hadisin da ka kawo, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yana cewa la tashuddu rihal illa ila thalathi masajid.
Na'am.
To abu na farko cikin abin da ke so in tambaya a ciki, ka yi maganar cewa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya nabbahar da, wato ya faɗakar da sahabban shi cewa kada su shiga ko kuma su gurin face suna kuka.
Shiga. Na'am.
Abu na biyu kuma su yi gaggawan fita gurin don kada musibar da ta samu waɗanda ya gabace su same su.
Na'am.
Kaga a waƙi'inmu a duniyar mu a yau da yawa Allah maɗaukin sarki ya jarabce mu, musamman waɗannan kwanaki na tashin bama-bamai da kuma wasu musibu da suke samun al'umma.
Na'am. Na'am.
Sai kaga musiba ta faru, sai ga mutane kuma yu an zo a kalla. Kaga wannan yana nuna mana cewa idan wata musiba ta samu, matuƙar kai ba ma'aikaci ba ne, ba ka da wani abu da za ka iya yi, to kallo ba naka ba ne, neman tsarin Allah ne ya kamata ka yi.
Na'am. Ba kallo ba naka ba ne. Neman tsarin Allah. Waɗanda abun ya faru da su, ranka zai ji, zaka ji girman abun a ranka cewa kana addu'a waɗanda suka rasu musulmi, Allah maɗaukin sarki ya gafarta musu.
Na'am.
Amma kuma daga faruwan abu, yarinta ko rashin hankali shine zai sa mutum ya tashi ya shiga wurin da bom ya tashi misali.
Kaje.
To wa ya sanar da shi cewa babu wani bom ɗin?
A gashi mun gani waƙe so da yawa akan ce wata mom ya tashi a guri, mutane sun je sun kalla, suna cikin kallo sai kuma wani ya ƙara tashi.
Na'am. Na'am.
Kaga wannan yana fassara mana hadisin Annabi sallallahu alaihi wa sallama.
Na'am.
Amma kuma wannan bai hana ai taimako.
Ai taimako.
Yawa, musamman irin isaf, irin ambulance, ma'aikatan asibiti da
Na'am. Malam, abin da ya fi tsanani ko ya fi wannan muni shine a irin lokacin da ake samun fitintinu suke faruwa, sai ka samu wani kuma ya je, an samu wasu da Bom na tashi a nan, shi kuma yana balle shago yana sata.
na'am. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kaga wannan ya fi komai muni, saboda wanda ya je kan in shi ma ya mutu ba wani matsala.
Na'am.
Amma mutumin da yake raye ga fitina yana tana gani, yana gani ta faru, amma kuma sai kaga ya je yana ɗaukan wani abu. Ana kama mutane a irin waɗannan tashin bumabumai, maimakon ya je ya ceci yan uwansa musulmi, sai kaga kuma ya je yana sata.
Allah ka tsare mu. Allah ka tsare mu.
Kuma sa abin da zai satan ma watakila ba wani abu ne mai daraja ba.
Na'am.
Kaga wannan ya fi wancan muni.
Na'am. To akarmakallahu, wannan shirin namu zai ƙara hasko wani haske ga cikin tarihin Annabi Saleh.
Allah maɗaukakin sarki ya sauwaƙe. Na'am.
Na idan musiba ta faru a guri, yawaita zuwa gurin, idan ka je ka yi ka bar wajen.
Na'am.
Akwai wani abu da na lura da shi.
Na'am.
Sau da yawa yanzu zaka ji an ce bom ya tashi a ƙasa kaza ko ya tashi a gari kaza, sai ga mutane suna naƙalto hotuna da bidiyo ana watsawa.
Na'am.
Madadin a watsa waɗannan daidai buƙata, a sai ya zama kuma ko ina a wawwatsa a Facebook, a WhatsApp da ina. Tun mutum yana baƙin ciki, hankalin shi yana tashi, yana tausayi, har sai a waye gari zuciyar shi kuma ta ƙeƙeshe, ta bushe,
Na'am. Ta ƙeƙashe, ta bushe, ta zama ganin gawar ɗan uwansa musulmi kamar ba wani abu ba ne.
ba komai ba.
Kuma wani lokacin ana ya tabbata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya mana bayanin cewa alfarmar mutum musulmi kamar yana mace kamar yana raye ne.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am. Subhanallah.
Shi wanda ya yada wannan ya yi tunanin da shi ne zai ji daɗin a yada gawarsa haka.
Subhanallah. Musamman za ga wata gawar tsirara, wata gawar ta fashe, duk ta yi ba daɗi, amma sai ga mutane suna ta watsawa.
Yawwa, ka gani, ka gani. Wannan yana daga cikin munanan al'amura ko munanan al'adu da manya-manyan kurakurai da mutane suke a irin wannan fitintinu da suke faruwa, wanda abin da ya kamata shine mawkifin musulmi na ƙwarai wajen irin waɗannan fitintunun na addu'a da canza halaye da kuma yin addu'a wa yanayin da kuma ƙasar gaba ɗaya ko dukkan wani hali da ake ciki, Allah maɗaukin sarki ya canza, Allah maɗaukin sarki ya sauke.
Na'am. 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 To Allah maɗaukin sarki ya dace da mu.
Na'am.
Hakikatan malam ka yi bayanan da ya kamata a yi.
Na'am.
Ba abin da za mu ce sai dai muna gode ma Allah maɗaukin sarki, sa'annan muna godiya a gare ka. Alamu suna nuna mana lokaci ya yi, kuma nan ya kamata mu tattara mu tsaya, musamman tunda mun koro bayanai har mun kai game da halakar da mutanen Annabi Salihu da ziyarar ainihin inda suka rayu.
Na'am. Na'am.
Muna godiya ga Allah maɗaukakin sarki, sa'annan muna godiya gare ka. Allah maɗaukakin sarki ya sa wannan darasi da ka gabatar mana ya mana amfani, kuma ya masu kallo amfani, kuma Allah maɗaukakin sarki ya tsayratar da mu kamar yadda ya tsayratar da waɗanda suka yi imani cikin mutanen Annabi Salih.
Amin. Amin. Amin.
Yan uwa, muna godiya ga Allah, sa'annan muna godiya ga Malam Umar. A nan za mu yi ban kwana da ku. Kafin mu yi ban kwana da ku, za mu yi amfani da wannan dama mu roƙi Allah maɗaukakin sarki ya sa mu fa'idantu da waɗannan darussa da waɗannan wa'azuzzuka da waɗannan bayanai wanda Malam Umar ya mana ƙarƙashin karantarwar Annabi sallallahu alaihi wa alihi sallama da ayoyin Alƙur'ani. Kuma kamar yadda Malam ya bayani cewa ya halasta a ziyarci Mada'inu Salih ba don ibada ba, don ƙara ilimi da kuma ainihin ƙara wayewa. Insha Allah, idan Allah maɗaukakin sarki ya ba mu dama, za mu tashi takanas ta Kano mu tafi Mada'inu Salih, mu je mu gabatar da shiri a wannan guri, mu ɗauko hotunansu, mu ɗauko ainihin gine-ginensu kamar yadda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu labari a cikin Alƙur'ani. Wannan ba alkawari muka yi ba, amma muna fata kuma muna roƙon Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon gabatar da wannan don fa'ida ta gamu. Ina roƙon Allah maɗaukakin sarki ya datar da mu duniya da lahira, ya ba mu ladan waɗannan ayyukan alkhairi, kamar yadda muke addu'a ga wannan gidan talabijin Wisal Hausa TV. Allah maɗaukakin sarki ya albarkace shi da ku masu kallon mu da duk wani wanda yake ba da gudunmawa a cikin wannan shiri. Za mu tattara ina mu kwana a nan, sai idan Allah maɗaukakin sarki ya sa muna rayuwa mako mai zuwa za mu zo mu ci gaba da tarihin wani annabin cikin annabawan Allah kamar yadda suka zo a cikin Alkur'ani mai girma. Ina barin ku cikin kulawar Allah da kiyayewarsa. Ina muku sallama irin ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ga manzanni wanda ilahu kai su madubaina, sun sha jarrabawa daga gunka gwani mahalicina, sai ko ka gwada kai ɗaya ne mafakar su dare rana, da kwasan ka fake gunka da ɗai ba su kasa haiwa ba. Kowarsa kire shi dan ganye za ya ga saɓani, In ban da ta'ala ban san mai share hawaye ba.